Masu kallo da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku cikin shirin labaran Al'isan TV tare da ni Aisha Isiyaku Umar. Ga cikakkun labaran kamar haka. Majalisar Dokokin Tarayya ta mayar wa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kasafin kuɗin ƙasar na shekara 2022 domin ya sanya musu hannu. Akawun Majalisar Dokokin Amos Ojo ne ya aike wa shugaban ƙasar kasafin kuɗin tare da wasiƙar da aka rubuta ranar 24 ga watan Disamba, a cewar jaridar Premium Times da ake wallafawa a shafin intanet. Ta ƙara da cewa akawun Majalisar Dokokin ya shaida wa shugaban ƙasa Buhari cewa ya aike masa da kasafin kuɗin ne kamar yadda dokokin Najeriya suka buƙaci ya yi. Ya aike da kasafin kuɗin ne mako guda bayan 'yan majalisar dattawa da na wakilai sun amince da shi. 'Yan majalisar sun amince da naira tiriliyan 17.1, maimakon shugaban ya nemi su amince, abin da ke nuna sun ƙara naira biliyan 70. Dokokin Najeriya sun baiwa 'yan majalisar damar ƙarawa ko rage adadin kasafin kuɗin. Hukumar yaƙi da cutar ƙanjamau ta ƙasa NASA ta baiwa mabukata da marasa galihu 150 da ke fuskantar barazanar kamuwa da cutar ƙanjamau a Kano. Darakta Janar na hukumar Dr. Aliyu Gambo ya bayyana hakan yayin da yake miƙa takardun shaida ga waɗanda suka ci gajiyar shirin a Kano. Gambo ya ce an horar da waɗanda suka ci gajiyar sana'o'in hannu guda uku ne domin su dogara da kansu da kuma ba da gudunmawar kasansu ga bunƙasar tattalin arzikin Kano. Ya ce shirin na horon kwanaki 5 ya koyar da masu fama da cutar ƙanjamau sana'o'i da suka hada da gyaran gashi, kayan kwalliya da dai sauransu. Ma'aikaciyar hukumar Hafsat Abdullahi Gumel ta wakilta ta ce waɗanda suka ci gajiyar tallafin da suka ƙunshi maza 75 da sauransu, an zaɓo mata 75 ne daga ƙananan hukumomi 44 na jihar. Babban darakta ya bayyana cewa sun yi hakan ne domin su zama masu dogaro da kai da kuma ɗaukar ma'aikata. Shugaban NASA ya bayyana cewa kowace daga cikin mahalartar taron an ba su naira Shugaban NASA ya bayyana cewa kowace daga cikin mahalartar taron an ba su naira 75,000 a matsayin kunshin ƙarfafa tattalin arziki. Ta kuma sake jaddada ƙudurin da Darakta Janar na ɗaukar nauyin mata da matasa a ayyukan nasa, musamman shirin kariya da ƙarfafa PPE. Malam Fakhruddin Razi ya buƙaci mahalartar taron da su yi amfani da kuɗin da suka dace da kuma raba ilimin ga sauran jama'a. Razi ya yi kira da a ƙara himma wajen kawar da cutar ƙanjamau. Amina Isa, wadda ta yi magana a madadin mahalartar taron, ya kuma miƙa godiyarsa ga hukumar ta NASA da sauran abokan hulɗarta. Isa ya buƙaci hukumar ta NASA da ta faɗaɗa shirin domin ɗaukar ƙarin mutane a yankunansu. Sarakunan gargajiya daga shiyar arewa maso gabas sun kira da ci gaba da gudanar da addu'o'i akan rashin tsaro a yankin da ma Najeriya baki ɗaya. Sarakunan sun yi wannan kiran ne a wajen bikin Kanibal na shekarar 2021 da aka gudanar a garin Kaltungo na jihar Gombe a jiya, kamar yadda kamfanin dillancin labarai ya rawaito. Royal Father of the Day, wanda kuma shine sarkin Fika kuma shugaban majalisar sarakunan gargajiya ta jihar Yobe, Alhaji Muhammad Idrisa, ya ce akwai buƙatar a ƙara zage damtse wajen yin addu'o'i domin ƙara ƙaimi wajen magance ƙalubalen rashin tsaro a yankin arewa maso gabas. Idrisa ya bayyana cewa zaman lafiya ya kasance jigon ci gaba da inganta rayuwar al'umma, yana mai cewa rashin tsaro da laifuka maƙiyan kowace al'umma ne a cikin zaman lafiya da tashin hankali da ka iya yin barazana ga zaman lafiya a ƙasar. Gaban zaɓukan shekara ta 2023, sarkin ya buƙaci 'yan Najeriya, musamman matasa, da su guji tashin hankali da duk wani yunƙuri na son kai 'yan daba a matsayin 'yan daba. Ya yi kira ga al'umma da su inganta siyasar zaman lafiya, su zaɓi shugabannin da suke so idan lokaci ya yi. An buƙaci su ƙara ƙaimi ga ƙoƙarin gwamnati na samun nasara a yankin da ake da rashin tsaro da aikata laifuka a ƙasar. Muhammad, wanda shine mataimakin shugaban majalisar sarakuna da sarakunan jihar Gombe, ya kuma buƙaci al'ummar Gombe da su ci gaba da zaman lafiya tare da inganta al'amuran da za su ƙarfafa haɗin kai ga jihar da ma ƙasa baki ɗaya.
Ya gode wa gwamnatin jihar da hukumomin tsaro bisa ƙoƙarin da suke yi na wanzar da zaman lafiya, nuni da inganta al'adun gargajiya na al'ummar masarautar Kaltungo. An kuma gudanar da taron ne domin inganta mu'amalar jama'a, samar da zaman lafiya da haɗin kai, tare da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙabilu daban-daban na ciki da wajen jihar. An sake samun waɗanda suka mutu sanadiyar cutar zazzaɓin Lassa a jihohi biyu a Najeriya. Hakan na nufin adadin mutanen da suka mutu sakamakon cutar tun daga farkon shekarar ta 2021 zuwa yanzu ya kai mutum 92. Sabon rahoton hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya, NCDC, ya ce ya zuwa yanzu mutum 454 ne suka harbu da zazzaɓin a ƙananan hukumomi 66 da ke jihar 16 na faɗin Najeriya, haɗi kuma da Abuja, babban birnin ƙasar. Jihohi uku daga ciki da suka hada da Edo 197 da Ondo 159 da Taraba 21 ne ke da kashi 83 cikin 100 na dukkan mutanen da aka tabbatar sun kamun. Sai kuma jihohin Bauchi da Ebonyi da su mutum 18 kowaccensu, a cewar NCDC. A mace-macen da aka samu a baya-bayan nan kuwa, rahoton na NCDC ya nuna cewa an samu ƙarin mutum uku da suka mutu sakamakon cutar. Jihar Bauchin a arewacin Najeriya na daga cikin jihohin da NCDC ta ce cutar ta dawo, har ma ana harsashen ta zo da ajali ga wasu da ta kama. Dr. Sama'ila Dahuwa shine kwamishinan lafiya na jihar Bauchin, ya kuma faɗa wa majiyarmu cewa an samu ɓullar cutar a ƙananan hukumomin Tafawa Ɓalewa da Bogoro da Toro da kuma Kirfi. Hakika muna da rahotannin namu na cikin gida da suka tabbatar da barkewar wannan cuta a ƙananan hukumomin guda huɗu, in ji Dr. Dahuwa. Ya ƙara da cewa maganar mutuwa ba mu tabbatar ba, amma muna kan bincike, don mutanen ma da muke jin cewa sun mutu sun mafi mutum uku. To amma ba mu tabbatar ba, idan mun tabbatar za mu yi bayani, in ji kwamishinan lafiyar. Hukumomin lafiya na Najeriya sun bayyana haɗarin da ke tattare da cutar zazzaɓin Lassa da haɗa da zazzaɓi mai zafi da amai da kuma fitar jini ta kafofin jikin mutum. Mutane uku 'yan gida ɗaya na daga cikin mutum bakwai da suka mutu a wani hatsarin jirgin ruwa a ƙauyen Zigiri da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Nejar, Najeriya. Daga cikin waɗanda suka rasu akwai matan Malam Mu'azu Babangida biyu, ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Ya zuwa yanzu ba a san ko su wane ne sauran ba. An bayyana cewa hatsarin ya afku ne a lokacin da marigayen ke tafiya ƙauyen Nuweto domin ziyarar bikin suna a cikin wani jirgin ruwa. Ya zuwa yanzu dai an gano gawawwakin mutum shida daga cikin kogin, yayin da ba a gano ragowar na bakwan ba. An kuma yi jana'izar waɗanda suka mutu kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Wata sanarwa da ƙungiyar haɗin gwiwar ƙungiyar Shiroro ta fitar ɗauke da sa hannun kakakinta Walis Saba ta bayyana wa manema labarai a Minna ranar Talata, ta tabbatar da faruwar lamarin. Wannan yana ɗaya daga cikin tashin hankali da gina madatsar ruwa ya haifar, in ji Saba a cikin sanarwar. Ya ƙara da kira da HYPPADEC a cikin gaggawa don mayar da martani ga wannan mummunan lamari ta hanyar samar da matakan tsaro, ciki har da rigunan ceton ruwa ga mazauna ƙauyen. Shi ma da yake magana akan wannan batu da ya ɗaga, ɗaya daga cikin masu shirya taron matasan Shiroro mai suna Yusuf Abubakar Koki ya bayyana lamarin a matsayin abin baƙin ciki matuƙa, inda ya nuna cewa gamayyar ƙungiyoyin sun tabbatar da koke ga gwamnati da dama akan illolin da ke tattare da madatsar ruwar. Shugaban gwamnatin Falasɗinawa Muhammad Abbas ya gana da ministan tsaro na Isra'il Benny Gantz a yankin Isra'ila a ziyararsa ta farko a can cikin shekara sama da 10. Ganawar mutanen biyu ta tsawon sa'a 2.5 ta kasance ne a gidan Benny Gantz da ke Rosh Hayin a kusa da Tel Aviv. Wani jami'in Falasɗinawa ya ce sun tattauna ne kan muhimmancin yadda za a samar da Yanayin da zai kai ga samun mafita ta siyasa ga rikicin Isra'ila da Falasɗinu. Mr. Abbas da mai masaukin nasa, ministan tsaron na Isra'il, sun kuma tattauna akan zaman ɗarɗar da ake cikin yankin gabar yamma ta tekun Jordan dangane da gidajen Yahudawa 'yan kama wuri zauna da sauran batutuwa na tsaro da tattalin arziki da kuma na ayyukan jin kai. Wannan dai ba ita ce ganawarsu ta farko ba, domin sun taɓa tattaunawa a watan Agusta lokacin da Gantz ya je Ramallah a yankin da Isra'ila ta mamaye a gabar yamma. Ɗan wasan gaban Faransa Kylian Mbappe ya ce ba zai bar PSG a watan Janairu zuwa Real Madrid ba har sai kakar wasannin bana ta ƙare. Su kuwa ƙungiyoyin Liverpool da Bayern Munich na takarar sayen ɗan wasan tsakiyar Leeds United Raphinha, duk da ɗan wasan bai shirya barin kulob ɗinsa ba a watan Janairu. Barcelona kuwa ta cire ran yi wa 'yan wasan Chelsea Cesar da Andreas Christensen kuɗin goro ba. Everton ta tattauna yiwuwar ɗauko ɗan wasan tsakiyar Chelsea Ross Barkley a matsayin aro. A wata mai kama da haka, Chelsea na son karɓo mai tsaron bayan Everton ɗin Lucas, ganin cewa Ben Chilwell zai shafe lokaci mai tsawo yana jinya. Har wa yau a Ingila, Newcastle ta shirya taya mai tsaron bayan Faransa a Barcelona Samuel Umtiti. Haka ma jaridar Mirror ta rawaito cewa Newcastle ɗin na da sha'awar sayan Gabriel da ke wasa a Flamengo da ke Brazil. Idan muka leƙa Italy, Sky Sport Italia ta rawaito cewa ɗan wasan gaban Napoli zai iya barin ƙungiyar a ƙarshen kaka, don tuni ya samu tayi daga Toronto FC da ke Amurka. Masu kallo da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labaranmu na yau, sai ku tara da mu gobe domin sake jin wasu labaran daga Al'isan TV tare da ni Aisha Isiyaku Umar.